Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ta'addancin da aka taɓa yi wa ɗan arewa a tarihin Najeriya. Dan ni in ba wani lokaci da su Bello Turji suka taɓa tare matafiya a Sokoto suka kashe su, ƙona su, wallahi ko 'yan ta'adda ban taɓa sun yi irin wannan kisan ba. Su Bello Turji a jeji suka tare wannan mutanen, yasu yasu suka kashe su, kuma dama kowa ya san manufarsu ɗaya. Amma abin da zai tsoratar da ku, a kashe mutanen nan jama'a, a cikin mutanen su aka kashe su, a cikin jama'a, a tare mota a cikin gari, mutane suna kallo, a saukar da mutane, a ta dukan su har su yi collapse, a sa musu ta, a kunna musu wuta. Duk mutanen wurin nan ba wanda zai iya yin magana. Duk mutanen wurin nan ba wanda zai iya magana, ba wanda zai iya hanawa, ba wanda zai iya kiran ma'aikata. Wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske. Kuma babban saƙon da wannan abun zai baka ko tsantsar ƙiyayya da ƙin 'yan arewa da suke da shi a zukatansu, shi yasa da suka ga 'yan arewa ake kashewa, kaga kowa bai damu ba. Yanzu a misali jama'a, kamar yanzu a ce roundabout na Hotoro, in zaka fita daga Kano ko in zaka shigo ta nan, yanzu a ce mu za ta yi mota ta zo wucewa, a tsayar da mota nan da 'yan kudu a ciki, a saukar da su, a ta dukan za su yi collapse, a sata, a kunna musu wuta, waɗanda suke wannan wurin su yi shiru, kuna ga ta yi? Billahi lazi, waɗanda suke wannan wurin su za su fara yakan ku, su za su fara faɗa da wannan mutanen, ko kuma su za su kira jami'an tsaro, kuma da su za a kama ku, da su za a kama ku. Duk arewa babu inda irin wannan abin zai faru a kowane state, billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma ku duba fa mutanen nan fa jama'a, a gaban mutane ake duka. Na ga a cikin masu duka da ta mace, mutanen su suna kallon su suke kashe 'yan arewa, ba za su yi magana ba. Mutanen su suna kallo fa jama'a. Ai wannan ba wanda suka yi kisan kaɗai ya kamata a kama ba, ya kamata duk elders ɗin wannan wurin da masu anguwannin su, masu shaguna wannan wurin gaba ɗaya ya kamata a kama su. Jama'a, ya kamata a ɗau mummunan mataki akan wayannan mutane. Alhamdulillah, na ga shugaban ƙasa ya sa ai bincike, har na ji an ce an kama wajen mutum 14. Ba kama su bane matsala. Za ku iya tuna lokacin da aka case ɗin Yellow, wata musulunta ya zo da ita Kano ya aure ta ba, suka ƙi a yi case ɗin a Kano. Haka aka ɗauki Yellow aka kai shi state ɗinsu, kuma wannan state ɗin da aka yi kisan, a wannan state ɗin aka yi wannan abun. A nan aka kai shi, kotu ta yanke mara hukunci a state ɗin, suka sa shi serving prison a wannan state ɗin. Shekarar nawa? Ina ga he kwanan nan bai kai shekara 1 ba Yellow ya fito a prison, tun wancan abun da ya faru almost 2014 ko wani abu makamanci da haka. Saboda haka wayannan mutane ya kamata manyan mun arewa ku tsaya tsayin daka, ku tabbatar wayannan mutane a kawo su arewa a yanke musu hukunci. Idan a wancan state din za a yanke musu hukunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, na baku ko shekara 1 ba za su yi a prison ba, za a sake su kuma za su ci gaba da ta'addanci suna kashe 'yan arewa. Dan su ba kamar mu ba ne, suna son mutanen su. Ku duba Nnamdi Kanu, duk ta'addancin da irin da mutanen da aka kashe a dalilin shi, amma kuna ga ƴan uwan shi ne suke ta zuwa wurin shugaban ƙasa Tinubu. Kai, tun Buhari yana mulki suna ta kamun ƙafa akai a sake shi. Su suna son mutanen su. In aka ce ba a can za a yanke musu hukunci, yanzu da abun ya yi shiru, duk wannan abu da kuka yi ana yi da kwantar wa jama'a hankali. Daga an yi wasu watanni suna prison, mutanen za su ta bibiya a sake su, saboda su ba su ɗauki ran ɗan arewa da wani muhimmanci ba. Saboda haka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, su Barau I Jibrin, kuna cikin gwamnati, naga kuma sun yi magana. Saboda haka ku tabbatar a kawo su Kano a yanke musu hukunci, su yi serving ɗin prison a Kano. Da na san in a prison ɗin Kano za a je su, babu wanda ya sai fitar da su ya sun yi serving wannan abun ɗin nasu. Zan iya tuna shekarun baya, in irin wannan abun ya faru aka kashe 'yan arewa, especially in akwai 'yan Kano a ciki, 'yan Kano yanzu je Sabon Gari su ta kashe inyamurai. Daga an kashe 'yan arewa a kudu, 'yan arewa su kashe mutane a nan. Kun san inyamurai, they have a very strong organization. Haka suka je suka ta zama da gwamnoninsu da sarakaninsu da masu, suka tabbatar a daina kashe 'yan arewa a can, don suka ce in an kashe 'yan arewa ana kashe su, su kuma suna da kasuwanci da gidaje da dukiya da wanda ba za su iya barin ta ba. A lokacin ya kashe 'yan arewa a kudu ya ragu. So amma mu musulmai hakan ba daidai ba ne addinin mu. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, everyone is going to carry his own burden on his head. Is un-Islamic. Dan wani ya kashe maka naka nan, ka zo kashe wani a nan without the knowledge of knowing what happened. It's un-Islamic. Sannan magana na biyu kuma, malamai lokacin suka ta faɗakarwa akan hakan ba daidai ba ne, aka daina. To yanzu idan an kashe 'yan arewa a nan ba a kashe kowa, shi za ga abun he su wayanda suke magana da suka daina magana, abun ya ci gaba da faruwa.
Kuma billahi lazi, mutane nan kuna cin albarkacin ayoyi. Mu Musulmai, addinin mu ya hana mu da yin haka. Allah ya ce: "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a." Allah ya ce: "Whosoever that kill any soul without any justification or without any relation of murder, faka annama qatala an-nas aw fasadin fil ardi, or if a such person establish mischief on earth, faka annama qatala an-nasa jami'a." Allah ya ce the gravity of such person illa he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Wallahi tallahi, it's not because of this verse in the Holy Quran, because the verse tell us not to kill neither Muslim or non-Muslim. If not because of this verse, na rantse da Allah da ya halicce ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, that we are going to kill all your people that are staying with us here. That is just the reality. In ba da wa'insu ayoyin Qur'ani ba, da duk mutanen ku da suke nan, na rantse da Allah da ya halicce ni, an kashe su. That is just the reality. Kowa ya san Musulmai ba matsorata bane, yan Arewa ba matsorata bane. Wani irin dabbanci da jahilci ne wannan? Mutane suna tafiya. Idan ma abin da kuke zargi haka ne, why can't hand over them to police? Call police, let police investigate. Kun zo kun dauki doka a hannunku, amma idan mutane za su dauki doka a hannunsu a nan kuma ya a ce ne da sauransu. Magana na biyu kuma, waɗanda suke ɗaukan kaya, dabbobi da buhuna sanu suke kai wa mutanen nan a can kudu, wallahi ku da hankalinku. An sha a kashe ku, a ƙona muku dukiyanku. Na rasa wani irin jaraba ne, wani irin. Akwai lokacin ma da aka ce muku yajin aiki na wata ɗaya ko biyu kawai ko kasa, tsabar jaraban son duniya da son kuɗi. That is just the reality. Yan Arewa masu zuwa kudu neman kuɗi, inda wata hanyar da za ku zauna a Arewa, dan Allah ku zauna. Sannan shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sama wa matasa abubuwan yi a nan Arewa. Duk wannan 'yan siyasan da kuke ta surutan banza, duk ba ku ja ake tafiya kudu neman kuɗi ba? Eh, duk ba ku ja ba? Ku sama wa mutane abun aiki a nan Arewa, su tsaya a cikin 'yan uwansu, su zauna da iyalan, su nemi kuɗi, su nemi su rufa kansu asiri dan Allah. Wallahi tallahi, yanda 'yan kudu suke a nan, dan Arewa ba zan ta manta ba. Wani ko lokacin da wasu 'yan acaba suka taɓa zuwa suka same, suka roƙi alfarma a wurina. Wa'yansu yara ne 'yan Jigawa suka je suna shushe na su biyu. Wallahi akwai wasu ana kiransu 'yan kai kai, duk wanda yake da zai haka aka kama su, aka yi su kirkiri wajen watan su nawa. Haka kawai suna tafiya aka kama su. Kuma wallahi ana haka a Lagos. A Lagos har duk wanda yake Lagos da mai haka kawai ana kama 'yan Arewa a Lagos a kai su prison. Kawai aka kaman ba a gane ka ba ya kama ka. Lokacin ana ɗan rikicin Boko Haram nan, na zo na same su, aka ce to su yaran ba sa jin Turanci, an musu magana Turanci ba sa ji, an musu tambayoyi sun kasa amsawa. Na je na ce brothers ɗina ne. Suka ce to hede in zan tsaya musu as guarantor, in ba da hoto na, yi photostat din military ID card ɗina, in ba su, a buɗe min file, a sa a document, in wani abu ya faru za. Na ce na yadda, na ba da ID card ɗina. Na rantse da Allah sana ka sako wa'annan yaran. Haka kawai ba su yi komai ba. Ƴan Arewa suna ganin walakanci a kudu, so amma ya za su yi? Saboda haka ƴan siyasa mu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku buɗe hanyoyin da mutane za su samu su yi aiki a nan. Sannan magana da biyu, manyan malamai mun irin wannan abun ya faru, ba wai Allah ya wade za ku yi ba, ku ta maganganu har a hudubobi na Juma'ar ku, muryan ku yana nisa, yana zuwa har inda fiye da yanda maganganu yan social media yake. A da maganganu huduban Juma'a da sauransu, wannan abun ma ina ga zai taimaka. Allah Ubangiji ya kiyaye.